Yanzu duk abin da ake ji da kai na Amerika da Faransa da Ingila da Isra'ila, yanzu ina suke? A hannun Iran. Na yi fatan ina ma a ce ƙasar Saudiya ce ta samu wannan tagomashin da muke ganin nan ne ɗakin Allah yake, kabarin Annabi yake, Filin Arfa, matattarar musulmin duniya take suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk arzikin da ake nema na duniya, tun daga albarkatun ƙasa zuwa komai da komai, a nan ike. Duk wanda Saudiya suka ce sun daina mu'amalar shi akan mu'amala akan irin arzikin da Allah ya musu, sai sun durƙusa da gwiwar su ko su waye. Amma ya kasance muka zo muka kurkuce.
A baya-bayan nan akwai wannan saɓani, ko in ce rikicin da aka samu a tsakanin Iran da Isra'ila, wanda har Amerika ta shiga ta mara wa Isra'ila baya. Wanda wannan kusan na iya cewa suna kallon shi a matsayin siyasar duniya. Shin me Alhaji zai tofa dangane da wannan lamari, la'akari da wasu na kallon ya daɗa fito da abubuwa da dama, musamman ƙarfi da ƙuwwa irin ta addinin Musulunci?
To ai Allah shi ne buwaye gagara misali. Kaga waɗannan alamu ne na cewa wato ba yawan mutane ba ne wani abu mai tasiri akan kowace irin mu'amala. Magana ce ta imani. In ka yadda Allah shi ne da ikon komai da tasiri akan komai, to ba wanda zai maka gezo a tunaninka. Yanzu duk abin da ake ji da kai na Amerika da Faransa da Ingila da Isra'ila, yanzu ina suke? A hannun Iran. Na yi fatan ina ma a ce ƙasar Saudiya ce ta samu wannan tagomashin da muke ganin nan ne ɗakin Allah yake, kabarin Annabi yake, Filin Arfa, matattarar musulmin duniya take suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma duk arzikin da ake nema na duniya, tun daga albarkatun ƙasa zuwa komai da komai, a nan ike. Duk wanda Saudiya suka ce sun daina mu'amalar shi akan mu'amala akan irin arzikin da Allah ya musu, sai sun durƙusa da gwiwar su ko su waye. Amma ya kasance muka zo muka kurkuce. To shi ko tsarin Allah, ko waye kai, ko menene kai, ko mai ika shine da ikan kuma ya tsara maka ga yadda yake so kai. To in ka yi shine kuɓutar ka a gurin Allah, in baka yi ba, tun daga duniya Allah zai fara iyaka nuna maka iyaka. Alhamdulillah, kowa ya da dai Saudi Arabia ita ce ake sa ƙasa mai tsarki da duniya. Ba wata ƙasa da ake sa ƙasa mai tsarki, Holy Land, Holy Land, Holy Land. To amma ba ci aka dama mutanen ƙasa kowa mai tsarki ba. Saboda haka tun har lokacin alau ma ƙasa mai tsarki aka ce, ba ci aka kowa da kowa mai tsarki ba. Tunda a lokacin sama akwai Yahudawa, akwai munafukai, akwai kafirai, akwai dai ga mutane barkatai. Har Allah ya kawo musulunci a halin da ake ciki yanzu, ije ko ina a duniya, kuma ike tasiri a manyan ƙasashen duniya da ake ganin can ne suka bijirewa irin abubuwan da yake akwai. Ko da a Iran, in ka tuna lokacin Sha na Iran, da ya kasance shi ne babban abokin Amerika da Ingila da Faransa da duk ƙasar Yahudawa, ike musu abubuwa, ike ɗiban duke ƙasa ike ba su, ike yin rawa da masarautar Ingila kamar yadda aka ce. Aka zo ta da Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, aka kore shi. Su American su ne suka ce menene wannan Allahu Akbar? Saboda aka kore shi suna jin tsoron mai ikoro shi, suna ganin sun bashi kowace irin kariya ta kowane irin abu da suke ba irin Yahudawa da sauransu. Ya kasance suka ga cewa wannan duk bai masa ba. Ya je ƙasar su sun kore shi, ya je ƙasar sun kore shi, ya je wacce ƙasa, kowace ƙasa ya je sun kore shi. Suka zo suka ce menene Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar? Aka zo da ƙarshe aka ce ai a cikin Alƙur'ani wannan kalma take, Allahu Akbar. Aka ɗauko Ƙur'ani ana karanta shi ana bayani, ana karanta shi ana bayani, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, sai duk aka rinka musulunta. Aka bazo kowane ya ji sai musulunta. Shi da aka ce a rufe, a rufe, a rufe wajen kan kowa ya musulunta. To gashi nan yanzu kuma yanzu kwanan nan ma ake nunawa a media cewa gashi Trump ina tsaka da magana aka rinka cewa Allahu Akbar, Allahu Akbar, in gigice juya ya ga me yake faruwa. Saboda haka fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Duk abin da ya tsanani.
To wato maganinsa ne dab da shi. In Allah da Allah ne nufin yaye mana wannan masifa, Allah ya sa muna da rai da lafiya da imani, cikakken imani, tsarkaken imani, za mu ga ƙarshen duk wani munafiki, ba Yahude, ba Nasare, da duk wani mai saɓon Allah, da dukkan wani wanda yake kin Allah, da yake kin bayin Allah na ƙwarai, yake kin addinin Allah, yake kin annabin Allah, yake kin duk abubuwan da Allah ya aiko mana da shi na shari'a. Mu ga cewa ya za a yi kowa izo wanda Allah ya azurta da imani ya gaggauta musulunta, izo mu tafi komai da komai a musulunci duk duniya baki ɗaya.
Waɗanne shawarwari za ka ba su ƙasashen musulmin domin su haɗa kai, duk da zai zama sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya, kuma su tunkari duka waɗanda suke kawo musu barazana, la'akari da yadda akwai ƙasashen musulmin da suke fama da matsalar tsaro, wanda kuma ana ganin kamar akwai sa hannun waɗancan Turawan Yamma?
Ai shi tsarin Allah dama, kamar inda Annabi ya gaya mana,
Sallallahu alaihi wasallam.
Ice ya gargaɗi sahabbansa da su guji abubuwa guda biyar, wanda in ba su guje su ba, Allah zai jarrabe su da annoba guda biyar kuma ba su da magani. Sahabbai suka ce, "Ya Rasulullahi, me wannan wanda ba shi da magani?" Annabi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na farko zina, na biyu tauye mudu, algus, na uku saba alƙawari, ka yi alƙawari ka ƙi cikawa, na huɗu rashin yin zakka daga mawadata, wanda Allah ya azurta, ice ga irin yadda za su ba da zakka, su ƙi bayarwa ko su ba wa waɗanda ba a su aka ce a bawa ba. Na biyar shi ne yin shari'a da littafin Allah mai tsarki. Idan ba a yin shari'a da littafin Allah mai tsarki, za shiga ɗimuwa. Idan al'umma annabi, mu kenan fa musulmi, tun daga kan sahabban har zuwa tabi'un, tabi'u tabi'un, har zuwa ƙarshen rayuwar duniya baki ɗaya, zuwa ranar tashin kiyama, duk al'umma annabi ne mu. Saboda haka duk magana da annabi ya yi da sahabbai, ina magana a kanmu ne gaba ɗaya. Mu abin ya shafa kacokan kafatan. Ya kasance in ana zina, Allah zai jarrabe mu da annoban mutuwa. Wace irin annoban mutuwa ce ba a yi a duk ƙasashen musulmin?
Babu.
To zina ce, neman mata, luwaɗi, maɗigo, gashi har da auren jinsi, har da Najeriya an karɓo kuɗi, minista wanda i gwamna a ƙasar musulunci, a arewar musulunci, a ɓangaren Sardaunan musulunci, yau shi ne da zuwa da kuɗin karɓo auren jinsi.
Sun ce a masa kwaskwarima fa.
Ko ma menene kwaskwariman banza? Ai in ka ji kishin kishin, to akwai magana. In ka ji kishin kishin, to akwai magana. Idan har ka ji kishin kishin, akwai magana. Kuma musuluncin da za a zo a yi yanzu a shari'ance, a gwamnatance, a mu'amalance, a komai da komai, shi zai fito wa'annan abu. Abin za mu zama kamar raddul mazalim, abu kadin kowa da abin da yi tun daga farkon sa har zuwa yanzu. In ya mutu babu bu tarihi. Saboda haka idan ana zina, ga abin zai biyo na annobar mutuwa wanda gashi ko ina. Tauye mudu shine algus. Yau daga duniya kowane ɓangare an shiga yin algus yanzu, daidai da abin da za ka ci na abinci ko ka sha na shaye-shaye ko magani da za ka sha don ka warke daga rashin lafiya, an masa algus. Tun daga ƙasar ka har zuwa ƙasashen da muke mu'amala da su. In ka siyo fakitin abu da yake da a cike, sai a kumbura shi, in ka buɗe shi bai kai rabi ba. Kuma a ƙara kuɗi saboda algus. Da aka zo ga shi magani, abinci, sutura, komai an yi algus. To duk ake samun kuɗi kuma zo ba su da albarka. Yanzu ina dala ma take da albarka? Yanzu gashi kowa yana ta ransa. Shi kansa shugaban ƙasa ina nema ina zai shiga. Netanyahu ya gudu. To sai Netanwa. To ya kasance duk irin waɗannan abubuwa ne daga algus. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce matuƙar al'ummarsa, mu kenan musulmi, ila yawmil qiyamati, ba ma cika alƙawari. In mun yi alƙawari sai mu saba. Kamar yadda a nan ake cewa wai African time, ba Islamic time. Har da mu 'yan Najeriya, har da ta Arewa, har da Kano, har da Muslim Muslim, har da shari'ar musulunci. To idan muna saba alƙawari, maƙiyanmu za su rinjaye mu. Su waye maƙiyan musulmi? Kafirai, Yahudawa, Nasara, gashi Yajuju wa Majuju. Mu da muka yi imani da Allah, mu riƙa jin tsoron wa'ansu wasu rinjaye mu.
To ga waɗansu nan sun yi tsage, sun ce su ba su yarda da rinjayar ba. Ai kaga aya ce. Kowa in ya zo za a zalunce shi, Allah ya tsara masa akan abubuwa guda uku ake yin jihadi. In za a hana haƙƙinka na rayuwa, a ce sai da ga dama za ka rayu ba yadda Allah ya ce ba, jihadi ya kama ka. Duk abin za a yi sai ka yi abin da Allah ya ce, saɓanin abin da wani Allah ya ce. In an kashe ka, ka yi shahada. In kai ka kashe wajen ƙoƙarin karɓar kanka, ka yi jihadi fi sabilillahi. To duk irin waɗannan abubuwa gashi abu ne daki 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 daki. Wannan in za a hana ka haƙƙinka kenan na rayuwa wacce Allah ya tsara maka, ya halicce ka dan ka bauta masa, ba ka bauta waninsa ba. Sai idan ya kasance za a zo a ce za a tirsasa ka sai an yi fajirci da kai, to jihadi ya kama ka, ka tirtse ka ce baka yadda ba, duk abin zai same ka sai dai ya same ka, ka miƙa wuya ga Allah. Daman Islam submission, miƙa wuya ga Allah sai yadda Allah ya ce. Ba wani wani isa ya zo zai maka abin da zaka, sai ka yarda cewa sai Allah da yi ka shine kawai zai shiga abin da zaka yi ka yi. Shi abin da Allah ya ce kai aure, ba kai zina ba, ba ka tirsasa wani ba a tirsasa maka ba. To duk irin waɗannan su ne abin da Annabi ya nuna mana. Allah ga abin da yake cewa, ga abin da Allah Ubangiji ya ce idan an maka waɗannan abubuwa gashi, idan an maka waɗannan abubuwa gashi, in jihadi ya kama gashi. Ba wai kai ka tsokano ban tashin hankali ko wani abu ko ka ɗauki doka a hannunka ba. Shi isa ake son a tabbatar da doka irin ta Allah. Kuma matuƙar ba dokar Allah ka ɗauka ba, to mun shiga anarchy. Za ka iya tuna menene anarchy da Hausa? Wato tashe-tashen hankulan da ba ji ba gani, kaga wai yaro zai kashe uwarsa ko ubansa ko ɗansa ko ƙaninsa ko wansa ko abokinsa ko abokin mu'amalarsa. Wata an anarchy. To duk irin waɗannan abubuwa shi isa nake ta tunasar da mu cewa ya kamata yanzu mu ɗauki izina. Shi fa tsarin Allah babu yadda za ka ce za ka haɗa ƙarya da gaskiya su zauna guri ɗaya. Wannan ba zai yiwu ba. Duk wani abu kuma shi tsari in aka ce wannan za a sirka da munafunci, to duk fa ba zai yiwu ba. Saboda duk abu da kace Allah yana kallon ka. Kuma komai za ka yi wa'annan Allah ma yana kallon ka. Bashin Allah da mala'iku. Yanzu wace sata za ka yi a gwamnati ka ce ba wanda ya sani zai kai?
Babu.
Tun da kana da ma'aikata ne, kuma kuɗin nan ba hannun ka suke ba. Ko hannun ka suke aka nan yayi nauyi aka dan ya kuma saki. Ai ka san akwai magana. To ya kasance gashi duk birji komai ga namu ya tarwatse. Saboda haka tilas ne farkon farawa mu san duk da za a yi kafin komai ma ya kan kama irin yadda muke da buri da fatan Allah ya tabbatar mana, Allah ya sa mu gani, Allah ya sa a yi da mu, Allah ya tsarkake mana imaninmu da mutuncinmu ila yawmul qiyamati. Mu ga ya za mu tabbata an kafa hukuma mai ƙarfin shari'a, mai ƙarfin mulki da ake kira raddul mazalim, ta bi kadin duk abin da ya faru a Najeriya tun daga farkon farawa ta haɗe zuwa yanzu yanzun nan. Mu ga menene ya ɓaci, ya za mu ɗauki matakin gyarawa a musulunce. Kamar yadda Alƙur'ani ya fito taryan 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 taryan, yi bayanin komai da komai, ba abin da Allah ya rage mana wanda yake baya cikin Alƙur'ani. Kamar inda su kansu suka yarda Islam is a complete way of life. Islam is a complete way of life. Musulunci ya ƙunshi komai da komai na rayuwa. Ba ma buƙatar mu aro komai daga ko'ina. Yanzu ina Faransa, ina Ingila, ina Germany, ina America, ina Isra'ila? Ga Iran tafi ƙarfinsu saboda ƙarfin Allah. To dole miƙa wuya ga Allah. Allah yana tare da shi. Allah yake taimakon maƙiyinsa ma balantana masoyinsa. In an zalunce shi. Shi abin da Allah ba so zalunci. Zalunci, zalunci, zalunci shine babban abin da Allah ya fi ƙi. Kuma shine abin da Allah ya ce ina ba da mulki ne ga wanda duk iga dama a lokacin duk da iga dama. Yakan bashi daɗe a hannun adali. Adali, shugaba adali. Ko da ba musulmi ba ne. Kuma ya gaggauta fuzge shi Daga hannun azzalimi, azzalimin mai mulki, ko da ya ce ya yi imani. Saboda haka idan ma ko da Iran suna da wata gurɓata ko wani abu na yanzu dai a cikin neman haƙƙinsu sun fito suna mana su mazaje ne. Saboda haka ya kamata duk abin da ko shaidan ne izo maka da abin da yake in dai na gaskiya ne ka ji shi a Alƙur'ani, to sai ka ɗauki wannan iso ka jefar da shi kuma akan shaidancinsa. Saboda haka magana ce ta lokaci yayi ko mu yi ko Allah ya yi abin da yake so yi akan kowannensu. Allah Ubangiji ya ba mu ikon yi da kanmu mu gyara komai da komai a musulunci.
Allahumma amin, muna godiya Alhaji.